Ɗaliban ilimin addini na ganin wata wauta da suke yi, da kuma wanda suka fara zama malamai da wasu cikin malamai, ina ganin wata wauta da ake shi sai ga mutum bai da rabo a Ƙur'ani, bai da wani portion, ba wani ɓangare na Ƙur'ani da yake karantawa a kullum. Sai ka samu tun da azumi ya wuce har yau bai sake sauka ba. Ɗalibin ilimi ne, kullum ko ka gashin mene? Riyadu Salihina, Sahihul Bukhari, Bulugul Marami, Alfiyat Ibn Malik, Mulhatul Irabi, Aljazariya, Ash-Shatibiyya, yana ta yawo da su, ana ta karanta, ana haddace Shaɗibiya, ce ayyan saura baiti kaza gaba Shaɗibiya, saura baiti kaza. Amma ka ce mishi rabanka da karatun Qur'ani, sai ce maka satin shi 8. Jama'a, wannan fa asara ce. Ya kamata mutane ɗalibai san wani magana fa, wannan fa babba asara ce. Ya ga cin asara a ce kayi nesa da maganar Allah maɗaukakin sarki. Jama'a, wayyo Allah, ya zuciya za ta ji ne ta zauna haka? Ina fatan fahimta. To, ba ina faɗin ni da nake ba ne ko abu, amma ina ganin yadda nake na fahimci Qur'ani ne. Idan mutum ya zauna baya karatun shi, ai ya kamata kamar yana yawo tsirara ne. Kun fahimta? Kuma malam, ba abin da za ka samu yaƙini a zuciya, zuciyarka zama tana da ƙarfi, ilimin ka zama yana da quality, ilimi ya zama yana da quality, ya zama very powerful. Wallahi irin a ce kana karanta Ƙur'ani, kana dirasa Ƙur'ani. Allah na ga muku wannan magana. Idan kana son ka ga albarka ta dira a cikin iliminka, to zama Ƙur'ani na da rabo da yawa a cikin rayuwarka. Idan kana so ka ga ɗirkane duniya ba ta kaɗa ka, to zama kana da rabo mai yawa a cikin Ƙur'ani. Ina fatan fahimci wannan abun. Amma shi kana ɗalibin Ƙur'ani ka manta da inda Ƙur'anin ka yake ma, kana ɗalibin Ahlus sunna. Ai ni ma salafiya ne. No, laysa bi amanikum wala amani ahlul kitab. Ba abun ba a suna ba ne, ba ta sammi ba ne. Kawai suna ne salafiya ne, mu ne Ahlus sunna. A dole Qur'ani zama yana da wani rabo a kaso a ciki. Na ce kuma ba wai karatun Qur'ani bai zama da dirasatuhu. Ina fatan fahimta. Dirasa ne zai taimake ka wajen ka samu wancan quality da nake lissafa maka. Ina wa kaina da siya da yan uwa, mu samu tsari kyakkyawa a cikin Qur'ani. Kaga ɗaliban ilimi na da ta salaf, wallahi mutane ya za a ce wani bai Qur'ani? Akwai wani ibn da ya taɓa faruwa daga Albani, Nasiruddin Albani, ga Bin Baz, ga su Usaimin, ga su manyan malaman nan na wannan lokacin sun haɗu. Sai lokacin sallah ya tashi za a yi sallah. To kun san Bin Baz da shine a saman su. Ina fatan fahimta. Sai ce Sheikh Nasiruddin taqaddam. Sai ce a kaifa taqaddam anta? Ce la la la, taqaddam fa nahnu fil Qur'an jami'an sawa wa laka mazidun fil hadith Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kaza. Ina fatan fahimta. Ce shiga kai mana sallah. Ce a kana wajen. Ce a Allahu akbar. Yace kana wajen da tijin. Yace a shiga kai mana sallah, in dai Qur'ani da daɗe muke a Qur'ani. Shi da mahallin shaidina. Kun gane abu? Wato bai tsaya gane kai ka haɗa hadda ba, wani ka haɗa wani, a sun san ma normal ne kawai duk ɗalibin Qur'ani ya iya Qur'ani ai. Duk ballantana malami, ya za a ce malami bai iya ma Qur'ani ba? To a Qur'ani dai mun yi daidai. Bai tsaya na gane wani ya haɗa wani bai haɗa ba, sai ce to amma kana da ƙari akan namu, shine ka mana fintin kau a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka to yanzu mun haɗa quality ɗaya, kai ka ƙara da ɗaya, wuce gaba kai mana sallah. Jama'a na fatan fahimta.